Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin a duniya, ina muku kowa sallama ta addini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa da mu a cikin wannan gidan a tasha ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda kai tsaye kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga, wanda kamar da yadda aka saba time to time, duk lokacin da aka yi wasu wasanni masu zafi a dukkan wata rana, to nakan ware lokaci na yi bayani don tattara su wuri ɗaya don nuna mutane ko ina dai ga wainar da aka a toya a kowane gidan dambe. Ina jinjina ga dukkanin masu yi mana fatan alkhairi, addu'a da kuma ma masu ƙalubale da sauransu, wanda zan yi amfani da wannan dama in sanar da don mai kallo cewa fa ni Shamsu Shagon Niga ni faɗan adam ne. Duk lokacin da na zo zauna zan shiri, ba fa ina yin shiri da cewa dole dole sai na gamsar da kowa ba ne ba. Yauwa, sannan babu wanda na ce idan na yi program sai ka zauna ka kalla. A'a, idan ɓata mara yake da ka gana ya abu ba matsala ce ba, sai ka daina kallo idan ka gana aza. Masu dai masoya na wa'anda idan na yi nake burge su, lalle lalle babu wanda sai sani in daina program, ba a yi shi ba wallahi. Don haka babu wanda zan ce ma dole sai ya kalla. Wayanda ke so na ina program, alhamdulillah. An buga dambaye a cikin wannan ranar ta Lahadi, kama ga tun daga gidan Idris Bambarewa wanda ke Marabar Nyanya, zuwa kuma gidan damben Mamman Bashir Dan Liti, wato jami'ar dambe da ke Kano, har kuma gidan damben a Sokoto, wanda su ne dai a yanzu wanda za mu yi bayanin su, wanda aka buga kenan a yau Lahadi, wanda ya da 28 ga watan 6 meladiya 2026, wanda bara mu fara da gidan a damben Ɓamɓarewa, wanda damben rana ne aka gabatar, shahararren damben da aka riga aka tallata muku cewa za a fafata shi. To Allah Ubangiji ya sa an fafata shi, wato tsakanin bakin kare na bayan dogo, wato Bahagon Mai Takwasara, da kuma Dogon Messi, Dogon Bahagon Sanin Kurna kenan, inda cikin ikon Allah dai Allah ya ba shi Dogon Messi nasara, inda shine ya bige a Bahagon Mai Takwasara a cikin wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke a Marabar Nyanya Yantifa. Wanda dai kafin kisan an yi ɗauke ba daɗi ne daidai gwargwado, inda kamar yadda idanun kowa ke gani, daga ƙarshe dai Bahagon Mai Takwasara shine ya kasa, inda bai wahalar da shari'a ba, a da kan shi a ya aza hannun shi a ƙasa don tabbatar da cewa me an yi nasara a kansa, kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Haka zalika matashin ɗan dambe wanda nake gaya muku a da yaushe, musamman a wannan lokacin, wato Bahagon Jan Waya, shi ma ya wani mummunan aiki yau, shi ma dai a nan cikin gidan damben Marabar Nyanya, wanda ya bige ɗin nan yau ko jiya sai da ya bige shi, la haula fi sha'atillahi, wanda ya mai kenan yau da gobe, wanda dai a nan cikin gidan damben a irin Ɓamɓarewa da ke a Marabar Nyanya. Daga nan kuma za mu wuce gidan damben Kano, wato gidan Mamman Bashir Ɗan Liti mai rabon tuwon gaya ko baka ci baka ƙoshi, inda a nan dai aka buga wasu mahaukata zance kuma manyan wasanni, wanda wannan wasar ta tafi a ina ga kamar a kisa 70 ne da 30, ko kuma in ce 60 da 40, inda a kamar yadda dai za ku gani Jamus su ne suka yi rinjaye da kisa a wannan gidan. Sannan kuma akwai kisa biyu da aka yi daga cikin su, wayanda manya-manyan kiso shine wanda kamar za ku gani a halin yanzu da idanuwanku, wanda na farko wanda zan fara nuna muku shine dambe tsakanin a Dogon Dogo Mai Takwasara da Junior Ramadan, inda yau ma dai Dogon Dogo Mai Takwasara ya sake buge Junior Ramadan, wanda yanzu ke tabbatar da yama Junior Ramadan kisa uku da babu ko guda. Wanda daman Dogo Dogo, kamar yadda ni dai a nawa faɗin, shine jagora a ɓangaren Gurmaɗa a daidai iskan da ake bugawa, kamar yadda kuke gani dai a wannan a damben, wanda ba ƙaramin dambe ne ba kamar yadda kuka sani, wanda ba zan taɓa mantawa ba. Ana cikin wannan damben, duk da yake dai bara in bari ku ga dambe na biyu kafin mu faɗi abin da ke so. An yi dambe tsakanin Bahagon Bahagon Buma da ɗan daba Autan Ɗan Bunza, inda Bahagon shi ɗan daba Autan Ɗan Bunza ya bige Bahagon Bahagon Buma. Haka zalika Akwai dambe da shi Dogon Dogo ya bige Junior Ramadan, inda daidai lokacin da labari ya zo cewar lalle Dogon Dogo ya bige Junior Ramadan, mawaƙi a wanda ba sai na faɗi sunan shi ba saboda ba dan ina yi da wani abu, har an fara ihu, kwatsam sai gashi an kira daga Kano. Ina azawa abin da aka gaya min cewa to fa Dogon Shamsu na ɓangaren Jamus shi ma ya hallaka Sangwam ɗan Bara kayi saurin girma, inda wannan yasa kuma anan ɗin naga kuma kowa ya yakwat. To ita wasa fa, wasa fa, babu wanda zai ce dole dole a kullun kai in dai ba shi ya bige ba, a'a shi ba a yi daidai ba ko kuma ba a yi jaruntaka ba. An bige ka, kai ma ka bige. Dogon Dogo ya bige Junior, sannan shi ma kuma Dogon Shamsu ya bige Sangwam na Bahagon Alika Oje, inda ya yi mai mummunan kisa sai da aka ɗaga shi. Haka zalika matashin ɗan dambe Bahagon Ramadan, wanda mai abun mamaki duk da wancan lokacin da kanshi na je yana cewa shekarar nan da su za a yi fafata. To Allah fa ya yarda, inda ya bige Dogon Ɗan Liti, inda a wannan ba ƙaramin abin mamaki ne wanda wannan yaron fa ya riga ya sanyo matasan 'yan dambe gaba, babba da ƙarami gaba ɗaya, yana da niyyar ƙarasa su. Wanda shi dai a Dogon Ɗan Liti, idan ba za ku manta ba, shine zai yi dambe da Autan Mamman a damben sarauta. To yau Bahagon Ramadan ƙarami ya bige shi. Sai kuma dambe da aka yi gidan Ɗan Maliki tsakanin Sakwara na Shagon Abu na Malumfashi da kuma Yalon Sikido, inda dai an yi ɗauki ba daɗi ne can ɗin dai, amma dai a damben dai gaskiya ba kisa iyaye ba. Yanzu kuma za mu wuce gidan damben jihar Sokoto, inda nan ma ɗin dai a ba ƙaramin waina aka tuya ba, kamar yadda idanuwanku za ku su gane muku an yi dambe a kamar yadda ake cewa a nan ma ɗin dai Jamus su ne suka ba da kashi yau, su ne suka yi nasara, ko kuma in ce Jamus da Kudu su suka yi nasara, kamar yadda a yanzu idanuwanku za su gane muku insha Allahu. Wanda a nan ma gidan damben Sokoto, kamar zan ce nan ma an yi ɗauke da baɗi ba ƙarami ba. Dambe na farko da zan fara ambatawa shine dambe tsakanin a Shamakin Bahagon 'yan Sanda da matashin ɗan dambe kuma Dogon Isiya na ɓangaren Gurma, da inda Shamakin Bahagon 'yan Sanda ya samu nasara ya buge a Dogon Isiya a cikin wannan gidan damben na Tambuwal ɗan Sokoto da ke cikin gida babban birnin a jihar Sokoto, wanda a shi dai Shamakin Bahagon 'yan Sanda ɗan dambe ne na ɓangaren Jamus, shi kuma Dogon Isiya ɗan dambe ne na ɓangaren a Gurmaɗa. Haka zalika ba a nan aka tsaya ba, matashin yaron ɗan dambe mai zafi kama da wuta, wato Gugu Autan Mamman, inda ya biya ma wani a matashin ɗan dambe Welcome to Sokoto, la ilaha illallah. Wanda wannan yaron yana daga cikin dai matasan 'yan yara dai da ke ci da wuta, wanda Guguwa ba ɓoyen ɗan dambe ne ba, daidai gwargwado an san shi shi ma. Haka zalika Garkuwar Dutse, wato Bahagon Mai Bulala Tsoho kenan dai, a ya bige ɗan gudun hijirar Cindo shi ma a nan da cikin gidan dambe Sokoto, wanda a wannan damben ma dai ma'ana dai Gurmaɗa su ne suka yi rashin nasara, inda shi Garkuwar Dutse bige ɗan gudun hijirar a Cindo. Kai jama'a, wai wai wai! To fa wannan jama'a shine a abin da ya samu a wannan lokacin, wanda insha Allahu a gobe akwai wasanni waɗanda idan aka gabatar a zan kuma gabatar da wani program akan a damben sarauta, wanda kamar yadda na yi bayani gobe insha Allah, wanda zan ce ku kasance da mu da wuri gobe insha Allah zan gabatar da wannan shirin ga insha Allah. Kuma dukkanin wasu bayanai da suka fito musamman daga jihar Kano wanda ya shafi damben sarauta za ku ga mu ɗauke da su, wanda a duba da cewa yanayi ne na dare ba zan tsawaita shirin ba, a nan zan sa burki. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace a dukkanin ayyukanmu. Wanda da wannan ni Shamsu Shagon ga nake cewa ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya ba mu kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.